Masu hidima a wannan janibi na Alkur'ani mai girma, muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda aka saba cewa 'yan takara sun san dokokin musabaka, amma kuma adatan duk sanda za a fara sai an sake nanata su domin tunatarwa. Wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Mai yiwuwa wani ya ɗan gafala ko kuma wani daga cikin 'yan takaran ko wata ƙila a wannan shekaran ya samu participating, shi yasa akan nanata. Kamar yadda aka gani, ƙa'idojin wannan musabaka, musamman ita wannan matakin hizib 60 ne ga baki ɗayansa, kuma saboda kula da gwargwado a kamanta adalci, akan rubuta tambayoyin nan guda huɗu na kowace ɗaliba ko kowane ɗalibi a sanya a ambulan. Lokacin da aka kira ɗan takara zai je gaban alƙalai, akwai tambayoyin nan da aka daza, zai ɗauka ya miƙo ɗaya da ya ɗauka, domin a ciki za a yi masa hisabi. Kira kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. A sanin ku ne cewa wannan musabaka ta Alƙur'ani da ake gabatarwa tana da maki 100. Ɓangaren hibz shine mafi ƙarfi, shi ke da maki 50. Ɓangaren tajwidi amali, tatbiki kenan, mu ji yadda kake ɗabbaka tajwidinka a cikin Alƙur'ani, shi ke da maki 30. Akwai tambayar tajwidi da ake yi bayan mutum ya gama tajwidi ilmi kenan, shi ke da maki 10. Sannan hai'a 5 da kuma sauti 5, idan aka haɗa 100 kenan. Abin da ya shafi ɓangaren tilawa, a sanda ɗan takara ya hau, ba ma fatan hakan, da zai yi kuran tilawa, akwai fitilu guda biyu gaban ɗan takara. Shi yasa dama na suna zauna can, amma wannan jaɗin, a sanda ɗan takara ya yi kuran tilawa, za a danna ta. Idan ɗan takara ya ga wannan jar fitilar, ana nufin ya yi kuri, ya dawo ya gyara. Idan aka yi sa'a a wannan dannawan ta farko ya gyara da kansa, maki 1 ne kawai za a cire. Idan ya dawo bai gyara ba karo na biyu, sai a na biyu, to za a cire masa maki 2. Idan sai da aka mai fitila sau uku ya gyara, ko ya gyara ko an gyara masa, maki 3 ne za a cire. Abin da ya shafi tilawa kenan. Sai abin da ya shafi tatbiki, wanda muka ce yana da maki 30. Shi kuma a sanda ɗan takara ya yi wani kure na tatbiki, alƙali mai danja yakan iya mai wannan jar danjar, ana nufin ya gyara. To ita ta bambanta da danja ta tilawa, saboda yanayin lokaci ko kuma yadda aka saba ɗin, alƙali zai iya gyara ma wannan kuskuren da kai na tatbiki, ko kuma kai za ka iya gyara da kanka. Abinda za ku gane, ko alƙali ya gyara ma wannan ko kai ka gyara da kanka, rabin maki ne kawai za a cire. Sadda mutum ya ga, ɗalibi ya ga wannan fitilar bulu ɗin nan, to ana nufin idan ja na farko ne ya dakata, za a cira ta da shi zuwa ja na biyu. A sanda ya kai ƙarshe, ja na huɗu aka danna, ana nufin ya kammala, shikenan an sallame shi. Wannan a gurguje su ne waɗannan ƙa'idojin da ya kamata 'yan takara su kula da su. Kuma kada a sa garaje, ɗan takara ya natsu a sadda aka yi mai ja, ya natsu ya ji ina ne aka yi mai jan nan, ina ne makamar, ba sai ya fara karatu sannan ya ce a maimaita ba. Sannan lokacin da aka yi ma danja, kar kai garaje, ka natsu. Ƙila ɗan alƙali yana son ya gyara ma, kai kuma kana son ka kamo, sai ya zamto kun tashan bambam, ga abin da ake son ka gyara, kai kuma ga inda ka yi. Wannan su ne a gurguje, duk da ƙurewar lokaci. Muna fatar wannan aiki da aka ɗora mana nauyi, Allah ya ba mu ikon kamanta adalci. Allah ya taimake mu akan wannan aiki. Kuma dukkan waɗannan mahadarta, muna fatar ku taimaka mana, ku taya mu da addu'a akan sauke wannan nauyi da aka ɗaura mana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana jagora. Allah ya saka ma kowa da mafificin alkhairinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.